Wasu sabbin sirrika ne na musamman gangariya waɗanda ba su da makawa aikinsu sai dai in baki yi amfani da su ba. In dai kin yi, to an wuce wurin. Wannan shi ne Ajizut. Ajizut magani ne wanda ya samo asali daga malamai, wanda kuma an yi shi ne domin mata masu matsaloli daban-daban a tsakaninsu da mazajensu. Yana da kyau, yana da garanti. Duk matsalarki ko buƙatarki ya shafi fannin mallaka. Irin mallaka haka kamar irin matsalar namiji wanda yake neman mata, ko kuma wanda yake irin da mata haka ko aure-aure da sauransu, ko mai rowa, ko kuma irin namijin da baya baki haƙƙinki da sauransu. Yana da kyau kuma haɗi ne na garanti tabbas in dai kina so ki mallaki miji, kuma ba a sayan ma mai kishiya. Don gaskiya in kina da kishiya abun zai iya affecting na matsala tsakaninki da ita. To saboda haka in dai kina da kishiya tabbas wannan haɗi ba naki ba ne. Don saboda zai iya zama silar da za ki iya korarta. To kuma magani don gyara ake yin shi ba wai don ɓarna ba. Saboda haka matuƙar kina da ita sai dai ki yi amfani da wani sirri ba dai wannan ba. Don yana da ƙarfi, yana da kyau, kuma duk matsalar namiji za ki mallake shi cikin sauƙi. Don Ajizut garanti ne, garanti, garanti. Mace mai buƙatar ta mallaki namiji a hannunta sai yadda take so. To in Allah ya so ya yarda an wuce wurin. Wannan kuma shine tonon silili. Shi kuma tonon silili irin namijin da duk yanda ya kasance da ke baya nuna jin daɗin shi ko gamsuwar shi. To shi kuma wannan haɗin shi ne wanda zai sa namiji ya rikice, ya fita hayyacin shi akan mace har ya zamana yana furta wasu kalamai waɗanda bai ma san yana yi ba. Ko kuma ya zamana irin macen da take son namiji ta zauna a zuciyar shi tabbatacce, ya zamana ko da yana tare da wata ke ce a ransa. To tabbas wannan haɗin yana yi, garanti ne shi ma tonon silili. Saboda haka sai an gwada akan san na ƙwarai. Ga ɗan sababi, ga Ajizut. ‘Yar uwa, kin san me wannan? Sababi kenan, bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kore duk wasu sirrika na mata wurin sayan ‘yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani-gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kore kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai kin yi amfani da ɗan goshi to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To ‘yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu. ‘Yar uwa, wata ta yi rashin gaskiya, ta yi ‘yan raɓe-raɓe kamin aure. Hankalinta yana tashi za a kai ta, tana tunanin cewa ba yanda za a yi ta kare kanta yanda mai gidan ba zai gane ba. To ga wani matsi mai suna ƙanƙamon na ƙamora. Shi in ya matse ki ya game ki ɗaf, to duk rikicin da za a yi, ina gaya miki, sai an kai ruwa ƙule kamin a samu komi ya yi normal. Saboda matsi ne da zai gyara ki ya mai da ke kamar baki taɓa wata rashin gaskiya ba. Yana mai da budurwa ya mai tsohuwa, ya mai da ita yarinya, ya mai da bazawara budurwa. Sannan ne yana matsa mace, zai gyara ki gyara na musamman. Sannan ne ga kuma ɗan asali. Ɗan asali shi ma fannin irin gyara mace, irin mace wacce ya zamana ba ta da ruwa ko nema, haɗi ne na musamman ɗan asali. Sha ki ga mamaki. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gashi da kuma na rage tumbi. In dai kin gwada, ina gaya miki ‘yar uwa, za ki sha mamaki. Duk buƙatar ki ko matsala ko taka, ku garzayo domin a gyara ku. Gyara na musamman.